Amma in an ka ce an sa yaro ajin da yaro yake gane karatu yake, za ka ga yaron ma yana jin daɗin tahowa makaranta kuma yana jin daɗin karatu. Sannan idan aka kai yaro inda bai ma san me aka yi ba, ya a wahal da yaro, a wahal da malamai. Kuma da baya a zo a ce wai lehin malamai ne. Ya za a yi yaro yana primary, yaro na primary 3 class, sai a taho a ce wai ana son a kai shi JSS 1?
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Damboa a yau zan jagoranci shirin, inda muke tare da bakuncin Malama Halima Sa'idu, shugabar makarantar Alhadi International School da ke shiyar Goyo Locus Polo Club kusa ga gidan Jarma a jihar Sokoto.
Gaskiya alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai, saboda mun yi ta samun yara, ana ta kawo mana yara, alhamdulillah. Shi a ci gaban da muka samu, don duk wanda ya kawo yaro ne sai ya ce ya ji labarin makarantar ga, a'a, ya ga wani yaro wanda ka towa makarantar ga, kuma ya ga ƙoƙarin yaron, shi yasa shi ma ya kawo yaron shi makarantar ga ta Alhadi School. Insha Allah.
A taƙaice, da me da me ake karantarwa a makaranta?
Gaskiya muna koyar da all the subjects kamar mathematics, English, that is gehen primary kenan, mathematics, English, quantitative and verbal, basic science and technology, national value. To ga sunan dai subject dai, ga sunan duk subject ɗin da kasa ana ɗauka ne in na primary ne muna koyar da yara, don suna ɗaukan subject almost 12 subjects. To kalubalen da muke fuskanta na wurin uwayen yara shine sai kaga an taho an ce maka yaro ga ajin da ake son ka sa shi, ba wai don yana iya stand ma yana iya yin aikin wannan ajin ba. A'a, uwayen yara yanzu kawai abin da suke da buƙata yaro ne dai gama makaranta. Ba su tunanin me yaro na ya iya, me bai iya ba, ya ƙoƙarin shi yake. Ko da malami ba su biɗan shawarar malami. In kuma ka ce ka ba su shawara, sai suna nuna cewa su ɗansu ne, ga ajin da suka son a sa su. To mu kalubalen da muke samu duk bai wuce wannan ba. Sai kuma gehen biyan kuɗin makaranta. Wasu suna ƙoƙari ƙwarai, amma wasu kuma gaskiya ba su ƙoƙari. To mu illolin da muke gani yana iya faruwa kamar ga wannan abin nan, idan aka kai yaro inda bai kamata a sa shi ba, inda bai gane karatun da aka yi wurin nan, to mu a tunanin mu rakiyan aji ne yake. Amma in an ka ce an sa yaro ajin da yaro yake gane karatu, yake comprehending, za ka ga yaron ma yana jin daɗin tahowa makaranta kuma yana jin daɗin karatu. Sannan idan aka kai yaro inda bai ma san me aka yi ba, ya a wahal da yaro, a wahal da malamai. Kuma da baya a zo a ce wai lehin malamai ne. Ya za a yi yaro yana primary, yaro na primary 3 class, sai a taho a ce wai ana son a kai shi JSS 1? Ai kaga jumping din yayi yawa, yayi yawa ƙwarai, wanda ma yaron bai ma san mina na ya kai ba. Sai a daburce ma yaro ƙwaƙwalwa. Kuma uwayen yara ba su sani ba, karatu da ka gani yana nursery class, yana primary class, sannan JSS. Idan yaro bai samu wa'annan karatuttukan nan na lower classes ɗin nan ba, to nan na aka samu matsala can sama. Za ka ga mutum kila ma ya SS class ne, kila za a ce wai ya fara gane karatu. To ai bai gane komai ba, don sai ya shiga jami'a, sai ya kai jami'a, zai ga an haɗa shi karatu da wasu waɗanda su sun bi due procedure, sun bi duk yadda ya kamata, sun bi daddakin karatu yadda ya kamata. Sannan a to a haɗa shi da shi, kila an yi jumping, jumping, jumping ɗin shi ne har ya gama. To sai a to a haɗa su nan wurin equalism, shine wurin daidaituwa. Nan kai ka gama wancan makarantar, wanga ya gama wancan makarantar, kila ma state ɗin, abin ga jihar da kun ka hito ba ko guda ba ne. Wanga ya hito jihar Lagos, wanga ya hito jihar Enugu, wanga ya hito jihar Sokoto, ga na Kebbi. Sai a to a ce duk ku to ku haɗa ku yi karatu guda. To don Allah, in ku ba ku bi daddakin karatun ku yadda ya kamata ba, ya za a yi ku da su ku yi karatu iri guda? Bai taba zuwa da bai taba zama ɗaya. Shi yasa kaga yawancin lokaci ana barin mu a baya. Saboda me? Mu we are after yaro na ya dai gama. A'a, wani aji yaro na yake? Ba a tunanin me yaro ya iya, me yake iya yi, wani aji yake kawai. Lamban aji suke after.
Gaskiya kalubalen ga ya mana yawa. In uwayen yara ya kamata a ce su dawo. An wuce lokacin da za a ce yaro na ya zai gama. A'a, me ya iya? Sashen Islamiyya ana koyar da yara Ƙur'ani, hadisi da sauran littattafai insha Allah.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na buɗe wani reshe ko kuma ƙara faɗaɗa makarantar ta zama tana da ɓangaren entrepreneurship?
Insha Allah muna da wannan kudirin. Muna son yaran mu ko da za su gama SS3 a ce sun samu wani aiki wanda suka iya yi da hannu, kamar aikin hannu wanda ba sai sun zama liability ba insha Allah. Muna nan muna processing ɗinsu kuma insha Allah we have started putting into practice. Sun fara koyo kamar irin aikin abin carpentry, yin takalmi, kamar aikin gina, constructing ɗin abubuwa haka. Duk muna nan muna planning yadda za a iya ce yaran mu sun iya su kafin a sallame su na batun makarantar secondary insha Allah. To shawarar da zan ba uwayen yara su a farko, ya kamata su sani yaran nan su ne manyan gobe, su ai shugabanninmu na gobe. Ya kamata mu mai da hankali duk abin da muka yi, musan ba mu da abin da za mu ba su da ya wuce mu ba su ilimi. Idan ka gina yaronka akan ilimi na Arabiya da na boko, to tabbas ka taimaka mai a rayuwa. Ko baka gina mai gida ba, insha Allahu nan gaba zai gina gida, kila har yayi kyauta da gida. Saboda babu abin da ya kai yaro a ce yana da ilimi. Don ko business yaro zai yi, in dai yana da ilimi, da shi da wanda bai da ilimi business ɗinsu bai taɓa zama guda. Saboda shi mai ilimi daban nan. Shi yasa a cikin Alkur'ani da Allah ma zai da za a fara koyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam me aka ce? Ikra, yayi karatu. Kuma in ka diba ko a tarihin can, sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aka samo wasu daga wa'ancan ɓangaren, aka ce sai sun koyar da mutanen, wato musulmai. Idan sun ka koyar da su, shi a fansar su. Wannan ilimin gana ai shi an na bokon gana kamar karatun Western education, cewa su koyar da su shi a fansar su. Ka gane? Ba wai ko a'a koyar da boko wai wani abu na da shi da islamiyya duk ya kamata yaro ya iya shi. Idan ya ko ga malamai, yau ka diba ka gani malamai, duk wanda zaka ga yana da ilimin Arabiya kuma yana da boko, yana shan bamban da wanda zaka gan shi da islamiyya. Don shi kuma boko yana wayar da kan yaro ne, amma islamiyya kuma shi ne farko. Idan yaro yana da islamiyya sosai, to ko boko ma yana ganewa da wuri insha Allah. Eh to wallahi mu kan abin ga saƙon mu ga gwamnati bai wuce a ce a yi komi ya dawo ya sauƙi ba. Wallahi yanda kayayyaki komi suke hauhawa, da ya kamata a ce akwai abin ga price control. Amma tun da babu price control, kowa ya tashi sai dai kawai ya sa kuɗi ya ƙara duk yadda ya kaso kuma ya yi haka nan, kuma babu abin da ka faruwa. Unlike kamar wasu garuruka akan ga na outside country, na kamar wasu gari na kasan waje, su kaga suna da control na abubuwa. Amma gaskiya Najeriya yanzu babu control da abubuwa. Kuma ya kamata a ce gwamnati su ya duba akan wannan matsalolin mu samu sauƙin rayuwa, saboda yanda komi ke tsada wallahi yana da ban tsoro ƙwarai. Allah kuma ya ba su sa'a, su gwamnati, Allah ya ba su sa'a su diba mana a cikin wa'anga tsadar rayuwa, ko Allah na sa a samu sauƙi. Eh to alhamdulillah, kowane yaro ya samu canjin aji, sai dai wanda bai yi yadda ya kamata ba za a ba shi kila on trial na gwaji in yana iya wucewa, in bai iya wucewa amma sai baya. Wanda kuma ya iya wucewa ma kila fiye da ma class ɗin shi, duk an yi musu insha Allah. Sannan kuma an gyara ma yara classes, kana gani ma an ɗan yi musu fenti da sauransu saboda mai su samu conducive environment na karatu insha Allah. To ambition ɗinmu bai wuce mu ga yaranmu kamar yanzu muna da ba mu da SS3, amma yanzu kaga yan SS2 ɗinmu shekarar ga sun shigo SS3. To har mun kai ga maganar registration na SSCE WAEC. To har jiya ma an yan quality assurance sun taho nan makaranta Alhadi, sun taho sun yi mana accreditation. To with the hope that kaga yanzu yaranmu insha Allahu daga shekarar nan Allah ya so za su fara rubuta WAEC insha Allah. In Allah ya so, in Allah ya so, Allah ya so ya yarda, in dai Allah ya ba mu iko. Yanzu haka yaranmu na SS3 ba su ma son su gama makarantar ga ta Alhadi School. Ce mana suka yi waya za a yi su gama makarantar ga kuma a ce su tai wata makaranta. Sun yi son ma a buɗe musu university. In ya so da sun gama sai dai kawai su jona. Uwayensu suna towa suna faɗa mana. Amma mun san fatan alheri ne suke mana, wata rana insha Allah mu ma za mu kai can. Allah ya so. Ina mai ba ma uwayen yara shawara na su kula da yaransu, su kula da tarbiyyar yara, shine farkon abin da ya kamata. Su maza dai an san su suna hita biɗa, kuma matan ma ko su ba a bar su a baya ba, amma even that ya kamata a yi ƙoƙari a dinga kula da tarbiyyar yara. Ba don ana hita ana zuwa wurin biɗa shi zai hana a ba yara kyakkyawan tarbiyya ba. Don tarbiyya, in babu tarbiyya karatu ma bai zama abin ƙwarai. Tarbiyya shine farko. Sannan uwayen yara su sani za su ba yara tarbiyya a gida, kuma a makaranta malamai su ba yara tarbiyya. Amma wani lokaci sai ka ga idan kana ƙoƙarin ba yaro tarbiyya, to idan ba da shi ya tashi a gidansu ba, sai a ga kamar kana takura ma yaro ko wani abu. Kuma ba makarantar nan ɗaya ba, kowane makaranta suna complain na batun tarbiyyar yara. Shine shi yasa na ce ni saƙona ga uwayen yara a yi ƙoƙari a kula da tarbiyyar yara.
A nan shirin Inuwar Al'umma na wannan makon ya zo ƙarshe. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. A madadin hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambowa nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarruwan mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube, Facebook, X da sauran kafafen sadarwa. Mun gode.